Bismillahir Rahmanir Rahim. Tiran gini tiran zane, kashi na 16. Hajiya, dan Allah ki yi haƙuri ki saurare ni, ki taimaka ki ƙara min ko da sati guda ne. Insha Allah zan kawo miki abin da kike so, in ji Amira. Wadda aka kira da Hajiya ta yamutsa fuskar ta sannan ta ce, kar ki raina min wayo mana. Ni ba sa'ar yin ki bace ba, wallahi Allah sai kin fito da miji a lokacin da na baki ba za ki mai da ni shashasha wadda bata san ciwon kanta ba. Wallahi to, ina so ma ki sani jibi, ina nufin jibi, na gaji da wannan iskancin naki, duk saura sun mai da hankali kan abin da zai fishe su banda ke. To ki saurare ni da kyau, jibi jibin nan ki zo man da magana, tashi ki bani guri. Wani irin hawaye ne ya zubo mata sai ta ji kanta yana sara mata. Ga wani irin tsanar Rauda da ta kuma ji, ba dan Rauda ba da tuni ya aure ta, amma ta yi mata bukulu. Yaya za ta yi da rayuwarta? Yaya za ta yi? Shikenan ba ta da wani sa'a a rayuwarta? Ayan kawai za ki kira, ita ce kaɗai za ta baki shawarar da ta dace, wata zuciyar ta faɗa mata. Komawar ta ɗaki ke da wuya ta ɗauko wayarta ta nemi namba ɗin Ayan. A kashe wayar take, kusan kwana 7 kenan wayar ba ta shiga, a kashe. Tashin hankalin da ta shiga Allah ne kawai ya sani. Gaba ɗaya ta shiga cikin damuwa. Ko dai na faɗa wa Hajiya ina da ciki ne, in ya so mu je gidansa Aliyu ta ɗaga masa hankali, ƙila sa tilasta masa ya aure ta. A tunaninta wannan ce kaɗai mafitarta, don kuwa idan Aliyu ya zo jibi don zuwa asibiti da ita ba za a gano komai ba. Gwara ma ta raka shi zuwa gidansu. Da wannan shawarar ta fita daga ɗakin nasu ta ƙarasa gurin Hajiya. Ya aka yi? Hajiya, zan faɗa miki wata magana ne dama, amma dan Allah Hajiya ki fahimce ni. Hajiya, ƙaddara ce, ba da son raina ba ne ba, dan Allah ki yafe min, nayi kuskure. Za ki fito a mutum ki min bayani yadda zan gane, ko kuwa kwana-kwanar za ki ci gaba da yi min? Hajiya, ciki ne da ni, ta faɗa tana rintse ido don jiran saukar mari a fuskarta. Ciki na cin abinci ko me? Hajiya, ciki na ɗa. Wani duhu ne ta ji ya ziyarci idanuwanta da wani gishiri-gishiri a bakinta. Ashe marin da Hajiyar ta yi mata ne ya sa bakinta ya fashe. Kankace me ta dinga jin duka ta ko'ina ba tare da ta san yadda za ta ƙwaci kanta ba. Gwanda in kashe ki in huta, gwanda in ci ubanki da uwarki, mara mutuncin yarinya kawai. Ni za ki yi wa wannan irin sakayyar? Duk tarbiyyar da na yi maku, ni za ki zubda wa mutunci? Abin da kike yi can kenan? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Na shiga uku, Amira kin gama da ni. Ni za ki yi wa haka? Hajiya, Hajiya, me yake faruwa ne? Hajiya ta suma fa, ta suma. Dan Allah ki sake ta, ki yi haƙuri Hajiya. Kuka Hajiyar ta saki ta zauna daɓas a ƙasa, ta haɗa kai da gwiwa tana kuka. Ashir, ni yarinyar nan za ta ɓata wa suna? Ni Amira za ta tozarta? Kamar ni yau a ce ‘yata tana ɗauke da cikin shege? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta dinga nanatawa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hajiya, Amira ce ke da ciki? Ko dai baki ji daidai ba, ko dai wata ba Amira ba? Ashir, ga ta nan, ai ka tambaya mana. Ka tuntuɓe ta da bakinta ta faɗa min, ba wani ne ya sa ta ba. Ga ta nan. Cikin kuka da jin jiki Amira ta ɗaga kanta da ƙyar daga kwancen da take jan kamar za ta mata ta ce, Ya Ashir, ku yi haƙuri ku aura min shi, ku yi haƙuri. Ƙaddara ce, ina son sa ya ƙi aure na bayan ya yi min alƙawarin aure ya yaudare ni. Ku taimake. Wani irin bugu Hajiyar ta kai wa bakin Amira. Har yanzu magana kike yi, har yanzu bakin ki bai mutu ba. Kina ma da guts ɗin yin magana kenan. Ta ya zai aure ki? Kin asara da martabar ki a gurin shi. Cikin arha yayi miki daidai wallahi, ki je zaki. Saurin tare ta Ashir ya ce, ki yi shiru Hajiya, kar asmanki ta tashi ma. Amira, shige ciki, zan neme ki anjima. Kuka Hajiyar ta saki ta dafe kanta, wani irin ciwo kirjinta ya dinga yi mata. Da wanne za ta je? Waye zai yarda da ita? Duk kokarinta akan yaranta da sa idon da take yi, wani irin haushin kanta ta dinga ji na barin ta ma ta tafi Zaria karatu da ta yi gabanta fa. Hajiya, ki yi haƙuri don Allah, kar ki damu kanki, in ji Ashiru. Ashir, ni zaka ce wa na daina damuwa? Ni zaka gaya wannan shirman? Ka san ko yadda uwa take ji a irin wannan situation ɗin? Ashir, ba zan bar wannan maganar ba, dole sai na nemo wannan tsinannen yaron da ya cuce mu, ya cuci ‘yata. Wallahi sai inda ƙarfi na ya ƙare. Tashi ta zumbur ta shige ɗakin su Amira, ta same ta magashiyan kanta a ƙasan tiles. Tana fidda numfashi da ƙyar. A tsorace Amira ta tashi tana jin tsoron Hajiya. Jikin Hajiya na rawa ta ɗauko hannun Amira ta dungurar da ita a gabanta tana aika mata da harara ta ko'ina. Ji take kamar ta take mata wuya, kowa ma ya huta. A wannan gaɓar Amira ji ta kamar ƙasa ta tsage ta shige, ta kulle da irin kallon da Hajiya ke mata. Sai ta ji ina ma za ta iya faɗar ainihin gaskiyar maganar, amma sam ba za ta iya yarda ta rasa abin da take so da ƙauna ba a madadin rashin Aliyu. Gara ta ji a jikinta muddin za ta samu burin ranta kuma ta ga ƙarshen Rauda. Da wannan tunanin ta samu confidence ɗin da ta ɗakar da zuciyarta. Me na rage ki da shi Amira? Bana baki kuɗi? Bana baki kulawa? Ko dan na barki kin tafi nesa da ni? Amira, kin cuce ni, kin ci amanata. Kin san halin da muke ciki? Dama na sa idon yayan na sa idon kin san halin da muke ciki. Dama na sa idon yayan mahaifinki. Ƙiris suke jira su yi man ca Su ga laifina su ƙwace mun ku. Amma shine ke taki sakayyar kenan. Me na maki Amira? Dan Allah me na maki? Hajiya, dan manzon Allah ki yi haƙuri, dan Allah. Ki yafe min, wallahi sharrin sheɗan ne. Rufe min baki dan ubanki sheɗan. Ke ce sheɗan ɗin wallahi, ke ce ba ni ba. Ko mahaifinki da ke a ƙasa kika yi wa ba ni ba. Kanki kika yi wa, kin ji ko? Kanki kika yi wa, ki je. Cikin kuka Amira ta ɗauko hannun Hajiyar ta saki wani irin gigitaccen kuka. Dan Allah ki tausaya min, kar ki min baki, dan Allah ki yi min rai, wallahi kuskure ne Hajiya. In kina son na saurare ki, ki faɗa min gaskiyar abin da ya faru, iya gaskiya kawai zan gaya maki Hajiya. Amira ta haɗa ƙarya tas ta faɗa wa Hajiya har zuwan su gidansu Aliyu. Da mugun mamaki Hajiya ke kallon Amira, wai ita ta haifi wannan yarinyar? Ki bani namba ɗin yaron. Idanuwa Amira ta zaro waje, ta ji wani irin tsoro ya lulluɓe ta da tashin hankali. Me Hajiya za ta yi da lambar Aliyu? Kan shirin ta ya rushe fa. A take wata ƙarya ta zo mata, ta ce, Hajiya, Aliyu ya canza layi, ba na samun shi, ke ma ba za ki samu ba. Kawai mu je garin su, mahaifiyar shi za ta yi mana adalci. Hatta baban shi ma, in dai kika yi min rai, ki sama min mafita. Tashi Hajiyar ta yi fuhu ta fita daga ɗakin. A jiya zuciya Amira ta saki ta koma da baya ta kwanta ragob. Allah, Allah, Allah ya sa plan ɗina yayi. Aliyu Ibrahim ka taro match, wannan wasan yanzu muka fara shi wallahi. Aliyu bai samu damar zuwa gidan su Amira ba, tafiya ta kama shi zuwa Adamawa kan kasuwancinsa Abba. Bai samu zuwa ba sai shi ne ya je. A wannan lokacin ne Hajiya da Amira da yayyen Amira Ashiru da ƙaninta Kamal suka isa garin su Aliyu. Ba haiba balle alamun sassauci ko mutunci a tattare da su. Rauda, babu dai wata matsala ko? Babu yayana, sai ta kewarka, don Allah ka dawo. Kin gani da ƙyar nake barci Raudata. Gizo kike yi min, sai yanzu nake jin haushin me yasa ma ban taho da ke ba. Kawai sai na bi ka? Raudata, in baki bi ni ba waye zai bi ni? Da gaske in gobe ban samu na gama ba na taho ba. Ba zan aiko kuɗi wa Sadiq ya aiko min da ke. Dariya ta yi sosai sannan ta ce mashi, yaya wallahi kana bani dariya. Bata ƙarasa ba ta ji sallamar Rabi'at, amsawa ta ta gyara zamanta tana dariya. Ke da waye? Rabi mai kan goruba ce ta zo. O, hararar Rabi'at ta sakar mata, ta murguɗa baki sannan ta ce, ko dai mai kan mangwaro ba? Murmushi Rauda ta ce, yaya bari in ji da me ta zo. Ba za ta bar mu masaki yadda ya kamata ba. Okay please, ta tafi ki kira ni kin ji? Insha Allah zan kira ka in mun gama. Ya ne ƙanwata, ki nemo ƙanwarki a can ƴan rainin wayo. Dan kina waya da wannan yayan namu ne kike min iskanci? He he, lalle ma Rabi'at. Ba komai, in kin isa ki faɗa a gabansa, kin ji ko? Ke ba wannan ba fa, ki zo faɗin Umma tana kiran ki. Sai da gabanta ya faɗi jin Umma na kiranta, amma da fara'a kan fuskarta. Ta tashi suka fita tare ita da Rabi'at. Suna tafe suna fira har suka ƙarasa falon Umma. Yayin da ta ga baƙin fuska sai dai ta shaidi fuskar Amira. Nan da nan ta haɗe da ta tsugunna a ƙasa ta ce, Umma barka da rana, gani. Wani irin kallon banza Umma ta watsa mata sannan ta yi tsaki ta ce, munafurka banza da wofi, uwar kini bibi da iya yi. Duk da Rauda bata ji daɗin maganar da Umma ta yi mata a gaban su Amira ba, bata nuna komai ba, yayin da fuskar Amira fal murnar abin da Umma ta yi wa Rauda. To Hajiya, kin ga wannan yarinyar? Ita ta yi ruwa ta yi tsaki ta hana Aliyu aure, ba don baya so ba, sai don an asarce shi an gama da shi. Ta faɗa tana yi wa Rauda kallon ƙasƙanci da tsana, sannan ta ci gaba. Ke Rauda, to sai ki shirya wannan yarinya dai Amira za ta shiga gidan Aliyu a matsayin matarsa kuma uwar 'ya'yansa, tunda ke kin kasa bamu sai ci kika sani da kashi. Na kira ki ne don na yi miki gargaɗi, kar in ji kar in gani, ina nufin kar ki sake ki ce za ki hana Aliyu auren wannan yarinyar da ya cuta ya lalata wa rayuwa, wallahi ba ku isa ba. Cikin ƙarfin hali Rauda ta ce, wannan kuma ai ba magana ta bace ba, Aliyu ne mai auren nan ba ni ba. Ku jira shi ya dawo daga Adamawa ko kuma ku kira shi ni mai nawa. Ta faɗa cike da tsiwa da rashin tsoro. Mamaki ya kama Hajiya da kuma wani irin da ta dinga ji tun ganin Rauda da ta yi a farin farko, sai da ƙirjinta ya harba. Ta ji yarinyar ta yi mata amma ta rasa dalilin da yasa take jin yarinyar. Ai mara kunya baya canzawa daga sunansa mara kunya. Ke kika sani, ki je ki ƙarata, sai an yi wannan auren ba sai an yi. Sai an yi. Tashi ta bar falon Umma kawai, tsantar kanta ta yi da haurawa benen wurin Ummi, wurin Mami. Alhaji Ibrahim na dawowa daga wajen neman shi, ya shiga fat ɗin shi, ya yi wanka ya kimtsa ba tare da matan shi sun san da dawowarsa ba. Sai da ya huta tukunna ya zira jallabiya brown ya fesa turare, ya fita daga falon nasa. Barka da dawowa ya Himu, yau kuma kwangen samun ladar aka yi ma? Mamin yara ta faɗa fuskar ta shimfiɗe da murmushi mai sanyaya zuciyar wanda ake yi wa. Gimbiya Khadija, so nake na hutar da ke ne, ya gidan kuma? Gida lafiya, amma yanzu dai zai yi daɗi tunda dai mai raya gidan da hasken gidan ya dawo. Murmushin jin daɗi ya yi wannan ɗabi'a na Khadija su suka ƙarasa mashi ƙami da jan ta jikinsa.
Rungume ta yi sannan ya ɗan bata peck a goshinta ya ce, "Ina son ki Khadija, ni ma haka himuna. Yau me zan samu ne?" Hararar wasa ta yi mishi sannan ta buɗe baki za ta yi mishi magana, sai kuma suka ji sallamar Rabi'at a bakin ƙofa. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Maraba da gwaggona. Mami, raba ni da wannan tsohuwar mai rigima. Gwaggona ɗin? Ta yi dariya sannan ta ce, "Abba, sannu da zuwa." Yauwa gwaggonmu. Abba, kai ma? To ya gidan? Lafiya Abba. Lafiya dai ko? Eh, daman baƙi kai ne. Baƙi? Yau ban yi da kowa zai zo ba, su waye? Abba, wannan yarinyar ce ta dawo ta kwanaki da suka zo da ƙawarta. Ba Abban ba kaɗai, har ma mami sai da ta ji faɗuwar gaba. To je ki, ga nan zuwa. Rabi'a ta fita daga falon. Abba ya kalli mami ganin yadda ta shiga damuwa ya sanyaya mashi jikinsa. Wani irin tausayin su ya ji ita da Raudat, Aliyu ya gama da su. Kar ki damu mamin su, insha Allah alkhairi ne, ba zan bari a cuci Rauda ba. Murmushin ƙarfin hali kawai Rauda ta yi. Ta ce mishi, haba abban su, wani irin magana ce wannan? Ai babu abin da za ka yi Rauda na cuta a duniyar nan ko da bayan raina ne. Na san wannan, balle kuma ina nan ma kawai ina tausayawa Aliyu da Rauda ne saboda ɗazuma ta zo man tana cikin uwar ɗaki ma duk ta kasa sukuni. Ku zo mu je dukanmu yau dai a yi ta a gama, kirawo ta ta zo. To shikenan. Ya fita, ita kuma ta shiga cikin ɗakinta, ta tarar da Rauda a zaune idanuwanta biyu akan silin ɗin ɗakin. Sai hawaye ke bi mata kumatu na kishi da baƙin ciki. Rauda, ki daure ki danne damuwarki, na san babu daɗi, amma ki daure kar ki sake ki nuna wa maƙiyinki gazawarki ko da a fuska ne, hakan na fusata shi, kin ji? Ki nuna masa ke tattaura ce, ki bi bayan mijinki ko a bayan idon shi ne. Duk wani abu da zaki na rayuwa tsakaninki da mijinki ya kasance sai daga ke sai shi ne, kar wani ya ga lagonku har ya shiga tsakani. Ina fata kin fahimce ni. Gyaɗa kai kawai Rauda ta yi, don kuwa abin da ta faɗa hakan ne. Ki tashi za mu je falon ƙasa. Aliyu da ke cikin tashin hankali tun bayan kiran da ya yi wa Rauda ta gaggaya mai magana ya kasa sukuni, gashi yana ta kiranta amma wayar ta a kashe take. Ya rasa dalilin faɗan nata, wani zubin Rauda kamar mai aljanu. Tsaki ko ya yi babu adadi. Wayar sai ya zaro ya kira lambar Sadiq. Sadiq na ɗakin sa yana kallo a laptop ɗinsa, ya ga kiran yayan nasa, da sauri ya ɗaga. Hello, hello Sadiq, kana gida ne? I, ina gida yaya. Kai wa Rauda wayarta. Rauda na falon Abba, an yi baƙi. Baƙi? I, wannan yarinyar ce ta dawo da iyayenta yau. Tuni Aliyu ya gano bakin zaren, kenan Amira ce ta dawo dan ta haɗa mashi bam. Shi yasa Rauda ta gaya mashi maganganu bai ga ta zama ba. Wannan karin ya kamata ya kawo ƙarshen wannan abin haka. Yana ji yana gani ba za a cuce shi ba wallahi. Alhaji Ibrahim na shiga falon ya ci karo da fuskar Hajiya wadda sai da gabansa ya faɗi da ganinta. Wani irin abu ne ya tsaya mashi a ƙirjin shi wanda bai san sunansa da zai kira abin da shi ba. Cikin kamewa da zuciya da dakewa. Cikin kamewa da dakiya ya ƙarasa ya zauna, amma ba za ka iya faɗar ainihin abin da yake a fuskar tashi ba. Sannu da zuwa Alhaji. Yauwa Firdausi, sannu da gida. Sannu Alhaji. Yauwa sannu Hajiya. Sai dai ban gane ki ba. I, sunana Hajiya Fauziya. Ni ce mahaifiyar Amira wadda ɗanka Aliyu ya yi ma ciki kuma ya ƙi ya saurare ta. Ba abban kaɗai ba, hatta su mami da suka shigo a lokacin sai da kalmar ta yi masa bambara ƙwai babu daɗin ji. Hajiya, ki yi haƙuri, wannan yarinya Amira ta zo min kwanaki kuma mun yi magana da ita. Bayanin da na yi mata shi zan kuma yi maki tunda na tuntuɓi Aliyu kuma ya faɗa min tabbas ya santa kuma har wani abu ya shiga tsakaninsu a bisa kuskure da kuma sharrin sheɗan. Sai dai bai yarda da cikin ba domin kuwa sau ɗaya aka samu akasin ya musa da zancen cikin. Ni kuma na yi mata alƙawarin daman tun da can in ta haihu lafiya sai a gwada jininsa kamar yadda Aliyu ya buƙata, ma'ana DNA test, in dai ɗan shi ne zai aure ta. Saboda haka mu yi haƙuri zuwa lokacin da Allah zai sauke ta lafiya magani. Kenan don ɗanku da ku kanku kuna nufin ‘yata Amira bin maza take har da sai an nemo uban ɗan cikin ta ko menene? Hajiya ta faɗa a fusace da ɓacin rai. Ba nufi na haka ba Hajiya, ina gaya maki abin da yake akwai ne. Ba a yin shari'a ta fuska ɗaya, yanzu Aliyu baya nan yana Adamawa, sai dai in za ku yi haƙuri ku jira shi to. Ni iya abin da na gani zan iya yi na gaya muku, tunda ba ki gamsu ba shikenan sai ki jira mai gayya mai aikin. Umma ta yi tsalam ta ce, yo ko sau ɗaya ne ai za a iya samun ciki. Kawai yarinya ta haihu a yi musu aure a wuce wurin. Wani wawan kallo ya jefa mata da sai da bakinta ya ladabtu. Bai san wace iriyar uwa ce Firdausi ba. In ki yarda za ki jira Aliyu to shikenan zan sa Sadiq ya kai ku masauki. Wanda mu yi maganar mu gama tun daga kin zo ke ma. Ajiyar zuciya ta sauke sannan ta ce mashi shikenan zan jira saboda wannan maganar ta rayuwar 'yata ce. Shikenan. Rabi, kira Sadiq ya kai su gidan Gwaggo. To Abba. Hankalin Amira ba ƙaramin tashi ba, jan abin da baban Aliyu ya faɗa, in har sai ta haihu za a yi bikin su ne, ai ko ba za a yi ba. Inna lillahi, na shiga uku. Ta ƙare min, yanzu yaya zan yi?
Wace dabara zan yi? Wayyo Allah na, tawa ta ƙare ni Amira. Hajiya da ke bin Abba da kallo ta gyara zamanta da kyau sannan ta ce, na san abin da kake ji a cikin zuciyarka Alhaji. Yara ne yanzu, ka haife su baka haifi halinsu ba. Ba sa ji sam sam. Duk yadda ka kai ga yi musu tarbiyya sai sun ruguza wannan ginin. Wallahi ina jin haushin kaina da na yarda da batunsu. Na tura Amira karatu Zaria nesa da ni. Ba a san raina ba ne ba, amma yayinta suka matsa min suka yi min famfo. Ganin nutsuwarta da kamewarta ashe mayaudariya ce, ha'inta ta je ta yi a can.
To, Amira ƙarshen alewa ƙasa fa. Mu je dai zuwa. Masu sauraro, a nan za mu dakata. Ni ma.